Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce wajibi ne a binciki zargin da Sanata Natasha da ke yi wa kakakin majalisar dattawa Godswill Akpabio. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya gargaɗi jami'ansa kan tsare mutane ba tare da haƙƙi ba. Gwamnan jihar Osun ya sanya dokar hana fita na tsawon awanni 24 a wasu yankuna sakamakon rikici da ke faruwa a yankin. Muna tafe da rahoto na biyu kan ranar ruwa ta duniya, wanda muka gano wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bichi waɗanda ake shafe awanni kafin samo gurɓataccen ruwan da suke amfani da shi. Sojin ƙasar Sudan sun karɓe ikon babban bankin ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 23 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce wajibi ne a yi bincike kan zargin da sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha, take yi wa kakakin majalisar dattawa Godswill Akpabio. Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin wato a bayanin da take yi dangane da lamarin. 'Yan jam'iyyun adawa ma a ƙasar sun caccaki lamarin, ciki har da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. A cewar jam'iyyar PDP kuwa, ta zargi kakakin majalisar da take haƙƙin sanatar bayan ƙin amincewa da buƙatarsa. A wata sanarwa da Amnesty ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan tsare-tsare Isa Sanusi, ƙungiyar ta yi kira ga mahukunta a ƙasar da su gaggauta yin bincike a kai. A cewar su, bai kamata a ci gaba da tafiya a haka ba yayin da majalisar ta yi watsi da zargin tare da nuna rashin kulawa a kai. Da ƙara da cewa ƙungiyar ta ce zargin babban hatsari ne ga al'ada wanda wato sannan danne haƙƙi ne domin samar mata da adalci. Sanata wato Natasha dai ta yi zargin kakakin majalisar dattawa da yunƙurin lalata da ita da kuma cin zarafinta. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya gargaɗi jami'ansa kan tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ya raba wa manema labarai yau Lahadi. Sufetan ya ce za a hukunta duk wani jami'i da aka samu da tsare wani ko wata a ko'ina a Najeriya tsarewar da ta saɓawa doka. A cewar sufetan, za su ci gaba da aikin tabbatar da tsare 'yancin ɗan adam da kuma bin doka, wato matakan da suka dace wajen tsare wanda ake zargi. Sannan ya ce ya zama wajibi jami'an su fahimta tare da mutunta dokar kare 'yancin ɗan adam. A cewar sa, tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba na kawar da amincewa da ke tsakanin jama'a da jami'an. A sakamakon haka, ya ce ba za su lamunci duk wani abu da zai kawo naƙasu ga aikin ba, kuma za su hukunta duk wani jami'i da aka samu da cin zarafin ɗan ƙasa. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers koma baya ne ga Najeriya. Jonathan ya bayyana haka ne a taron shekara na cibiyar Haske Samitari Foundation da aka gudanar a Abuja jiya Asabar. Tsohon shugaban ƙasar ya yi zargin 'yan majalisar da ɓangaren shari'a da cin zarafin mulki. Sannan ya zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cin zarafin mulkin ƙasar kai tsaye. Ya ce mahukunta sun san abin da ya kamata amma suka kawar da kai a kai. Haka kuma ya yi gargaɗi kan cewar makamancin hakan zai iya sanya tsoro a zukatan masu niyyar zuba hannun jari tare da dakushe ƙimar ƙasar a idon duniya.
Ya ce bai cika tsoma baki a kan abin da ke faruwa a ƙasar ba saboda kaucewa haifar da fitina a tsakanin al'umma. A cewar tsohon shugaban ƙasar, saka dokar ta ɓaci a jihar Rivers ba daidai ba ne, kuma hakan na iya mayar da Najeriya baya, musamman ta fuskar demokaradiyya. Dangane da batun ranar ruwa ta duniya, Matashiya TV ta sake gano wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bichi a Kano waɗanda yara ba sa zuwa makaranta, kuma ake shafe awanni kafin samun gurɓataccen ruwan da suke amfani da shi wajen sha da sauran amfanin yau da kullum. Ƙauyukan Fannu da kewayensu na amfani da ruwan da jakuna da shanu ke amfani da shi, wanda kuma sukan shafe awanni 4 zuwa 5 kafin ɗiban sa su koma, kuma hakan ke haifar da rashin zuwan yara makaranta. Ga wannan rahoto.
Gaskiya mu wallahi a iya rayuwa tun da aka yi mu haka muka tadda wannan wahalar ruwa.
Ana kwana wata ran.
Eh, a nan muke kwana in mun zo da daddare.
Kullum nan nike zama, kusan ni ne mai gadi a nan wurin rafin nan.
Haka ma yanzu muna ganin mun dan fara samun sauƙi kenan.
Mutanen ƙauyukan Fannu kenan da ke ƙarƙashin dagacin Ɗan Zabuwa a ƙaramar hukumar Bichi a Kano, waɗanda ke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha har suke shafe awanni duk wada azumi ga zafin rana domin samun gurɓataccen ruwan da suka dogara da shi. Kashi na biyu kenan cikin rahotannin da muka tattara a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gano yanayin ruwan da al'umma ke amfani da shi a ƙauyukan Fannin Gabas da Fannin Yamma. Fasada 'yan ja, Kyauri da Daɗin Zama ba su san daɗin ruwan sha ba, domin gurɓataccen ma sai sun yi da gaske kafin samun sa.
Amma matsalar ruwan nan tana takura mutane fiye da yadda ba a tsammani.
Mu da gama a nan, tabbas wahalar ruwa a garin 'Yan Wasa, Fannu, Farsa, Daɗin Zama, Yallin Bula, Danya, to ta zama kamar gadajiya ce a wurinmu.
Gaskiya tun safe dan na fi sama da awa guda a wannan wuri, kuma har yanzu ban ɗebi wannan ruwa ba haka.
A lokacin da nake makarantar ruwa, matsalar ruwa ba ta bari na ina yawan zuwa makaranta, domin in na tafi ina da rura ya za in dawo in samu gida da ruwa ko babu.
To wahalar ruwa, mu ba ma san daɗin ruwa ba in ba kamar ka shiga gari ba, ka sai fiya wata ka ɗan sha ka ji canjin ruwa, tunda ruwan nan dai kun ga inda yake.
Tun da aka yi mu haka muka tadda wannan wahalar ruwa. Tun iya rayuwar mu muna 'yan kuca-kuca haka. Haka muka tadda ita.
Ruwa ne da shanu da sauran dabbobi ke amfani da shi, kuma shi mutane ke sha da sauran al'amuran rayuwa. Mutanen ƙauyukan na shafe awanni 4 zuwa 5 kafin samun ruwan sha a kullum, wanda har ta kai wasu ma na kwana a wajen.
Kullum nan nike zama, kusan ni ne mai gadi a nan wurin rafin nan gaba ɗaya. Bayan da lokacin da zan yi je gida in yi sahur ko in yi sallah in yi waye, to layi na bai zo ba a lokaci. Babu daga zuwan ka ka tura yaro ka ɗiba ka tafi.
Malam Muhammad Bello mai unguwar Fannu ya ce a wannan waje yadda dabbobi ke tsoma baki da kafafuwansa su sha ruwan shine dai ruwan da suke ɗiba suna sha domin jiƙa maƙoshinsu.
Muna ɗiba shi ne mu sha, mu yi wanka, mu yi abinci, mu yi komai da shi, dabbobin mu ma su zo su sha. A haka ma yanzu muna ganin mun ɗan fara samun sauƙi kenan.
Yara a waɗannan ƙauyuka sun yi adabo da karatu saboda baki ɗaya lokutan su sun sadaukar da shi wajen nemo ruwan da suke sha domin su rayu.
Ana kwana wata ran.
Eh, a nan muke kwana in mun zo da daddare.
To, makaranta fa?
Rafi ne ke hana mu zuwa.
Yallin Bula.
Me kika zo yi nan?
Ban ruwa.
Na me?
Shanu.
Kina zuwa makaranta?
Wata ran ina zuwa.
Me yasa ba kiya zuwa kullum?
Muna zuwa, amma wani zubin ba ta barin mu muje.
Me baya barin ku je makaranta?
Rafin.
A wannan waje mutanen ƙauyukan Danya da Ƙyallin Bula na zuwa domin samun ruwan sha.
Daga Danya neman ruwa. Yau tun safe nake a nan.
Idan za ku iya tunawa dai, ƙauyukan a shekarar 2024 gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni domin gina burtsatse cikin awanni 72 bayan wani rahoto da Matashiya TV ta yi, amma har yanzu shekara guda aikin bai kammala ba a garin Danya. Dr. Dahir M Hashim shine mai kula da tsarin ACReSAL na Kano kuma kwamishinan muhalli a yanzu wanda aka baiwa umarnin yin aikin a wancan lokaci. Man sanar masa tare da ƙoƙarin ji daga gare shi akan lamarin da ya haifar da tsaikon, amma ya ki daga wayar mu, daga ƙarshe ma ya toshe hanyar kira, wato blocking.
Mun aike masa da saƙonni ta hanyoyi daban-daban, bai mayar mana da amsa ba. Haka kuma mun je kafa da kafa har ofishinsa, ba mu same shi ba. Domin dai baiwa ɓangaren gwamnatin damar su, mun tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, wanda ya yi alkawarin shiga tsakani tare da ƙoƙarin tuntuɓar shi wancan kwamishina, amma har zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoto bai samu ji daga gare shi ba. Da yake batu ake na karkara, mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano, Abdulkarim Abdulkadir, amma aka ce sam ba zai saurare mu ba. Waɗannan dai su ne waɗanda gwamnati ke baiwa mukamai amma suke biris da bukatun al'umma, duk da cewar haƙƙi ne da ya rataya a wuyansu. Tsantsar gazawa kenan wajen kasa sauke nauyin da aka ɗora masa. Ganin yadda aka nuna mutanen ba su da wani galihu ko haƙƙi a gwamnati, yasa suka aike da kokon bararsu ga masu hannu da shuni da ƙungiyoyi domin ganin sun agaza musu ta yadda za a rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Gaskiya mu wallahi.
To masu kallo, kada ku manta labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba
Da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci? To ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata a hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mahaifiyar gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda, Hajiya Safara'u, ta rasu. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya sanya wa hannu tare da rabawa manema labarai yau Lahadi. Ya ce za a yi jana'izar ta a yau da misalin ƙarfe 4 na yamma a ƙauyen Radda ta jihar Katsina. Sanarwar ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai tare da fatan Allah ya gafarta mata. Hajiya Safara'u ta rasu tana da shekaru 93 a duniya. Kuma daga cikin 'ya'yan da ta bari har da gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya sanya dokar ta ɓaci a wasu yankuna uku na jihar. Hakan ya biyo bayan rikicin da ya faru a yankin. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Olawale Rasheed ya fitar, ya ce gwamnan ya yi barazanar sauke duk wani basarake da ya kasa aikin tabbatar da zaman lafiya a yankinsa. An saka dokar taƙaita fita tsawon awanni 24 tare da umartar jami'an tsaro da su ɗabbaka dokar. Rikicin dai ya faru tsakanin yankunan Erin Osun da Ifon da kuma Ilobu a jihar. Gwamnan ya gana da jami'an tsaro a jihar da suka haɗa da 'yan sanda da soji da hukumar kare fararen hula da hukumar shige da fice har ma da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar. Daga ƙetare kuwa, sojin ƙasar Sudan sun sanar da karɓe ikon babban bankin ƙasar. Mai magana da yawun sojin Nabil Abdullah shi ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya wato ya wallafa. Sojin na ci gaba da karɓe muhimman wurare a babban birnin ƙasar na Khartoum. Karɓe ikon babban bankin dai na zuwa ne kwana guda da sojin suka karɓe ikon fadar shugaban ƙasar, wanda ke nuna nasarar sojin. Tun a shekarar 2023 sojin ƙasar ƙarƙashin Abdel Fattah al-Burhan ke rikici da ɓangaren RSF wanda Muhammad Hamdan Dagalo ke jagoranta, wanda shi ne mataimakin Burhan a baya. Rikicin dai ya yi silar rasa rayukan mutane da kuma tilastawa da dama barin muhallinsu. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 20 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.